Duk wani wanda ya mining Simple Coin, ya mining din Simple Coin, to abin da ya kamata a ce yanzu mai matukar muhimmanci da ya kamata ya shine ya ɗauko Simple Points ɗin da ya mining daga Simple Bot ya sauke su zuwa Simple App ɗin shi. Amma kuma wannan abu ne wanda da yawa daga cikin wanda suka mining ɗin Simple Coin ba sai da za su ɗauko wannan abun ba. Shi yasa na zo nan gwarar ne muku wannan bidiyon saboda in nuna muku. To wani kansa sai zaka ɗauko wa'innan points ɗin da kai mining daga Simple Bot ka so ka maida su zuwa Simple App. Ka bi da farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe, kada ka skipping kowane part, saboda skipping wani part a cikin wannan bidiyon zai isa ka lalace, zai lalata maka gane bidiyon wanda ba za ka gane komai a cikin bidiyon nan ba. Da ku bi da farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe, kada ka skipping kowane part. Abin da nake so kawai a gurin ka shine kai liking wannan bidiyon, sa'an nan kai sharing saboda yan uwa da yawa su amfana. Ka ba tare da lokacin mu je in nuna muku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan sabon bidiyon, sa'an nan barkanku da ziyartar shafi na. In wani farkon zuwan ga shafin nawa mai suna Kwalawata, yana baka shawara ka nemo ƙasa gurin da ga alamar subscribe ɗin nan, ka taɓa shi, sa'an nan ka danna ma alamar ƙararrawa. Saboda wannan shine matuƙar mutum ke tunanin zaka yi a online ɗinka ga baki ɗaya na yau kenan. Saboda an haka danna wannan abin, wannan shafin nawa ina kawo hanyoyi da yawa na samun kuɗi online, saboda kuma haka ina kawo dabaru da yawoyi nan da zaka gyara abubuwa da suka shafi technology ɗinka da cryptocurrency da forex trading da dai abubuwa da yawa zaka iya samun kuɗi online. Za ka yi sa nake baka shawara da ka danna alamar subscribe ɗin nan, sa'an nan ka danna mana ƙaramin ƙararrawa, saboda shine zai ba mu dama. Sa'an nan a wannan bidiyon mun kawo wata hanya mai matuƙar muhimmanci da mutum zai samun kuɗi online, zai generating kuɗi.
Assalamu alaikum. Kamar yadda na gaya muku akan cewa zan nuna muku yadda za ku yi withdrawing na Simple Coin ɗinku. Wannan shine Simple Coin application wanda ake mining ɗinsa a Telegram. So kafin nan ina so in nuna muku abin da suka bayyana a shafin su a Simple Coin ɗin kenan. Akwai wasu ka'idoji wanda ya kamata mu sani kafin mutum ya yi withdrawing na coins ɗinsa na Simple Coin. Bari in kai ku shafin su mu gani a Telegram. So kamar yadda kuke gani, wannan official channel ɗin su ne a Telegram inda suke da mutane miliyan 1.8. Idan muka buɗe roadmap ɗin su, kun ga na farko roadmap ɗin nan shine abin da yake bayyana abin da zai faru kafin a yi listing. Na farko Simple Coin release, na biyu akwai boost, akwai tax, sannan akwai Wheel of Fortune. Na uku akwai collecting coins in Simple App. Wannan shine abin da zan koya muku. Collecting coins in Simple App. Ya ake yin collecting coins ɗin da muka yi na Simple App zuwa application ɗinsu? Ya za a yi? To kafin nan, wannan akwai ƙa'idoji da suka bayyana a ƙasa wanda ana yawan tambaya a kai. Tambaya ta farko suke cewa the requirement of having 20 referrals is unfair. Wasu na tambayan cewa ya za a yi a ce kafin mutum ya cire sai yana da mutane wanda ya yi inviting guda 20? Wannan ba adalci ba ne. Sai suka amsa da cewa it is fair. We are initially rewarding our most active users. Eventually everyone will be able to withdraw coins, but for now you have to either wait or invite 20 people. Suka ce akwai adalci a kai saboda muna so mu bawa waɗanda suka fi kowa active, mu ba su wato sakamakon su, daga baya kuma kowa zai iya zuwa ya yi withdrawing. So wanda ba su da mutane 20 za su jira kenan. Mun gane ko? Tambaya ta biyu kuma da ake yi, suke cewa the app is not available in my country, should I continue farming or and referring? Suke cewa application din babu shi a ƙasar mu, in ci gaba da mining ne? Sai suka ce yes, every user in every country will be able to benefit from Simple, just wait for it. Kowa daga ko ina yake zai iya amfana da wato wannan abin. So wannan shine abin daga ciki. Sannan akwai roadmap wanda za a yi listing. Bana so in cika ku da surutu. Abin da za mu yi na farko a wajen withdrawal ɗin da za mu yi shine za mu je mu yi downloading application na Simple App. So za mu je Play Store. Idan muka je Play Store, sai mu searching na Simple App, sai mu buɗe shi. Idan mun buɗe, zai kawo nan wajen. Kun gani, gashi nan Simple buy crypto, BTC, USDT da sauransu. Sai mu shiga, sai ku danna installing, ku yi installing, sai ku buɗe shi. Idan kun buɗe, zai kawo muku a inda za ku sa number email naku. Amin, za ku sa email, za a tura muku verification code ta email ɗinku. Idan kun je email, sai ku ɗauko code ɗin, sai ku saka a nan. Shi ba shi da wani wahala, baka bukatan sai ka yi KYC da sauransu ka sha wahala, duk babu wannan. Idan ka zo ka yi kai rajista da email ɗinka, to ka tabbata email ɗin da ka sa kafin ka fara wannan mining na Simple ɗin, da shi kai registration na wannan application ɗin. Mun gane ko? To bayan wannan kuma sai mu koma Telegram ɗinmu. Idan muka koma Telegram ɗinmu, sai mu shiga Simple Coin, sai mu danna start now.
Idan muka danna, zai ɗan loading kaɗan kafin ya buɗe mana inda ake mining. So bayan ya buɗe mana inda ake mining, kun gani? So sai mu zo mu yi connecting na wallet ɗinmu a nan. Za mu yi withdrawing, ba connecting ba ne shi, withdrawing za a yi. Idan muka zo withdrawing a nan wajen nan inda nake taɓa wannan, akwai wani abu da zaka taɓa a wajen, zai kawo ka. Kun gani? Withdrawal is simple. So okay, withdrawal to Simple, inda ake withdrawing zuwa simple application kenan. So sai suka ce, to withdraw Simple Coin to the mobile app, ensure you are registered with the same email. Abinda na faɗa farko kenan. Kafin ka yi withdrawing, ka tabbata email ɗin da ka sa akan application ɗin shine wanda ka fara registration da shi a Simple Coin. Kun gane ko? Suka ce, not it is not an SMPL listing. Ba wai listing ake yi ba, a'a. Simple Coin cannot be replenished after withdrawal. Bayan ka withdrawing, ba zai yi mutum ya ƙara dawo da shi ba. So ga wasu conditions, ka'idoji da mutum zai bi kafin ya iya withdrawing. Na farko suka ce, ku yi haƙuri, ku dinga bi a hankali, kada ku yi garaje, sannan ku yi subscribing kafin mu ci gaba. So ina fatan ku yi subscribing. To mu ci gaba. You must have at least 20 friends. Akalla sai ka yi inviting mutane guda 20, na farko kenan. Na biyu, you can withdraw no more than 10% of your current balance. Ba za ka iya withdrawing sama da 10% of your current balance ba. Mun gane ko? Kamar misali kana da guda 1000 misali, so ba za ka cire sama da 100 ba. Shine abin da ake nufi. 10% na 1000 100 ne. So in kana da 1000, ba za ka iya cire sama da 100 ba. Mun gane ko? Sannan suka ce withdrawals are possible once every 24 hours. Ana withdrawing ne sau ɗaya bayan kowace rana. Sannan na ƙarshe, you must confirm the receipt of Simple Coin in the Simple App. Sai ka tabbatar da receipt na Simple Coin akan Simple App application. So mu je continue. Idan muka je continue, zai ba mu sample ɗin da za mu ɗauka. Simple Coin, I mean, ba sample ba ne. SMPL ɗin nan shine wato kamar yanda coins ɗin yake kenan. In ba ku manta ba, akwai Notcoin wanda muka yi a baya, ana ce mai NOT ko not kenan. Sannan akwai Toncoin wanda yake a kan Ton. Sannan akwai kamar su BTC, Bitcoin da sauransu. So SMPL ɗin nan shine Simple Coin ɗin kenan. So yanzu a nan nawa ne gaba ɗaya a ciki? 73 7365 shine gaba ɗaya a ciki ko? To idan za a yi withdrawing, za mu iya withdrawing 10% ne, wato na 7365. Sai mu ce za mu cire 736 misali, 10%, sai mu withdraw. Idan muka yi withdraw, zai ce mana "We do not find you at Simple App." To kun gani, wannan watakila na yi kuskure wajen registration, ba sa email ɗin da na sa a wancan ba a kan Telegram na ɗin. So bari mu gani, get Simple App zai kai mu Play Store, sai mu buɗe open. So idan har ya ce muku "We cannot find you in Simple App," yana nufin email da ka sa a application ɗin ba da shi kai register a Telegram ba. So abin da zaka yi shine zaka ƙara installing na Simple App a Play Store, ka sa email da kake tsammanin kamar shi ne kai register da shi. Mun gane ko? Idan muka yi, sai mu zo mu ƙara shiga nan. Idan muka shiga, za mu shiga continue, sai mu saka abin da muke so mu cire kafin mu yi withdrawing. Mun gane ko? Kun ga na riga na yi withdrawing, shi yasa ake cewa "Withdrawal unavailable yet." Ba a withdrawing sai bayan kowane awa 24 kafin mutum ya sake withdrawing. Mun gane ko? So ɗazu na fara bidiyon sai ya yanke, sai na ƙara ɗaukan wani, na ce bari in kammala muku bidiyon saboda kar in fara bidiyo bai ƙare ba, mutum ba zai fahimci bidiyon ba. Mun gane ko? So wannan shine. Idan muka je application namu na Simple App, za mu ga abin da muke da shi wanda muka yi withdrawing. Bari mu je mu gani. Idan muka buɗe application namu na Simple App, zai ce mu sa pin ko print. So in muka saka, kun gani ba, zai ce "Collect Simple Coin, you have been sent 857 Simple."
From the Simple Coin bot a Telegram kenan. Tap to collect, sai mu danna collect. Kun gani, my Simple Coins 857 SMPL. To kun gani, wannan shine coins da muka yi withdrawing daga application namu na Telegram zuwa Simple Coin ɗinmu. Akwai wanda ba su fara ba, zan sa muku link a comment section a YouTube, sai ku je ku fara mining ɗinsa. Kun gani abin da ya rage, token sample ne ya rage, partner engagement, sai kuma listing, shine kawai abin da ya rage. So bai kamata ku yi wasa da shi ba. Zan sa muku link a comment section, sai ku je ku yi ƙoƙari ku fara. Yi subscribing domin samun update, sannan ku yi sharing na wannan bidiyon mutane su gani su amfana. Ku taimaka ku yi sharing. Sharing is very important, yana da matuƙar muhimmanci. Na gode. Peace.